Kitabu Mabadi Tasawufi wa Hawadi Ta'aruf. Wannan littafi ne na wato farko-farkon tasawufi da kuma abin da ke shiryarwa zuwa sanin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wata batu min kulli zambin yushtaram tajibu fawran mutlaqan wa hiya nadam bi shar'il qira'i wa nafil israr wa la talafa mumkinan zastighfar. Wata batun tuba min kulli zambin yushtaram daga duk wani laifi da aka aikata tajibu tana wajaba fauran da gaggawa mutlaqan daidai laifin an aikata da gangan ko da mantuwa, babba ne ko ƙarami, duk dai wajibi ne a tuba. Shi yasa a nan shi dan Ashir ya tafi zuwa cewa hatta ƙaramin laifi wajibi a tuba daga gare shi. Akwai saɓani da yawa tsakanin malamai, shi zunubi duk ɗaya ne koko akwai ƙarami akwai babba? To da yawa daga malamai sun tafi akan cewa shi zunubi akwai babba akwai ƙarami, yanda Ƙur'ani yake nunawa, tunda ana faɗar alkaba'ira ana faɗa allamamu, ana nuna alkaba'ir su ne manyan zunubai, lamamu su ne ƙananan zunubai. Amma wasu suka ce ai duk zunubai ɗaya ne, halin mai aikata wanne da yake bambanta, shi yasa wani sai ya zamo zunubin a haƙƙinsa babba ne, wani kuma ya zamo ƙarami. Domin wanda ya yi zunubin ba tare da zuciyarsa ta karkata ga zunubin ba, yana mai tsoro, to wannan sai zunubin ya zamo kamar ƙarami ne a haƙƙinsa. Amma wanda ya zuciyarsa ta karkata ga zunubin sosai, baya shayi, baya tunanin Allah, baya tunanin gamarsa da Allah, to duk ƙanƙantar zunubin sai ya zama babba a haƙƙinsa. To kuma akwai saɓani tsakanin malamai a cikin tuban nan, kowane zunubi ne ma dole sai an tuba ko a'a iyaka manyan zunubai? To mai Jawharatu Tauhidi wanda yake mu'asiri ne ga wannan malamin, tsakanin su a wafati bai fi shekara 3 ba, bai fi shekara 3 ko shekara 2 ba ma, shekara 2 ne tsakanin su a wafati. Wannan ya wafati 1041, wannan ya wafati 1043. Illa iyaka shi wannan ɗan Ashir yana yamma, wato yana Fas, yana ƙasan Magarib, shi ko a mai Jawharatu Tauhid sai Ibrahim Laƙani yana Misra. Amma wakaci da ya suka yi, to shi ya tafi, shi sai Ibrahim Laƙani ya tafi akan cewa zunubi wanda yake babba shine wajibi a tuba. Me yasa? Saboda aya Qur'ani an faɗa cewa daman zunubi ƙarami in iyaka shi ɗan adam ya aikata, bai aikata babba ba, to ai za a gafarta masa. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum allazina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Shi yasa shi yake cewa summa zunubi inda na kismani sagiratun kabiratun fassani minhu al-matabu wajibun fil hali walan tikara in ya'ud lil hali lakin yujaddid tawbatan limaktaraf wa fil qabuli ra'ayuhum qad ikhtalaf. To wahayan nadam, me ake kira tuba? Ita ce yin nadama bi sharɗil qila'i, da sharaɗin ciruwa daga zunubi. A mutum ya nadama akan abin da ya aikata kuma ya zamo ya bar zunubin nan take, wa nafil israr, da kore ɗorewa bisa zunubin, kuma ya alkawari cewa ba zai sake yi ba tsakaninsa da Allah, cewa ba zai sake wannan zunubin ba. To wannan shine tubar. Wala talafa mumkina, da abin da zai iya gyara to ya ƙoƙari ya riske shi, da abin da zai iya riskarsa to ya riske shi. Kamar misali ya bar salloli, to ya ƙoƙari ya zo da sallolin nan, ko ya bar azumi, ya ƙoƙari ya zo da azumin. Hakanan idan haƙƙin bayi ne ya mayan musu, ya mayan musu da haƙƙinsu in ya tuba. Zastighfar, alhali yana ma'abucin istighfari. Wa hasilu taqwa, ita tsoron Allah hasilinta, abin da ake kira tsoron Allah istinabun, nisanta duk abin da Allah ya hani daga gare shi fi zahirin a fili wa baɗinin da a ɓoye, wamtisal da kuma yin biyayya ga dukkan abin da Allah ya umarni da shi fi zahirin a fili wa baɗinin da a ɓoye, bi zatunal, da wannan ne ake samunta. Sai an zo da wannan ɓangarorin guda huɗu. Fajatul aqsamu hakan arba, shi yasa rabe-rabenta ta zo guda huɗu tabbas. Istinabul manhiyati fi zahiri, istinabul manhiyati fil baɗini, imtisalul mamurati fi zahiri, imtisalul mamurati fil baɗini. Wa hayl salik subulul manfa'a. Wannan hanyoyi ne na amfanuwa ga dukkan mai haɗuwa ta farkin Allah. Dukkan wanda yake mai haɗuwa ta farkin Allah dole sai ya taka makamin nan na takawa, wato ya ji tsoron Allah.
Ta fuskar nisanta da abin da Allah ya hani daga gare shi zahiran wa baɗinan, da aikata abin da Allah ya umarni da shi zahiran wa baɗinan. Ya gurru ainihi anil maharimi, ya rintse idanunsa daga duk abin da yake harama, yanda Allah ya umarni kullil mu'minina ya gurru min absarihim wa yahfazu furujahum. Ya kufu sam'ahu, ya kame jinsa anil ma'asimi, daga duk abin da yake sabo, kai ya je abin da yake ba daidai ba, kai ya ɗauka shi dan bai faɗa ba amma ya ji ai ba laifi. Dan ya ji shi ji kawai ya ko ɗaya, ai an faɗa cewa wasa aka sun an sama'il gabihi ka sauni lisani an nurqibi fa innaka inda sama'il gabihi sharikul liqa'ilihi fantabi. Ka kiyaye kunnuwanka daga jin maganar da take mummuna, kamar yadda za ka kare harshenka, za ka kiyaye harshenka daga faɗar maganar da ba daidai ba, domin kai in ka saurari maganar da ba daidai ba ka yi tarayya da wanda ya faɗa, shi yasa ka gane wannan. Ka gibatin, kamar yi da mutane, namimatin, ko ɗaukar zancen wani a kai wani, zurin, ko ƙage, a ƙage ƙarya a faɗa, ka zib ko ƙarya. Lisanuhu a harabi tarki majulib, harshensa shi ya fi cancanta da barin abin da aka faɗa ɗin nan. Kai ya faɗa, kai ya ji gibar, kai ya ji namimancin, kai ya ji azurun, kai ya ji kazibin, to ballantana shi a kansa kuma kai ya yi, shi ne kana ma kai ya yi, tunda ya ji ma daga wani aka ce kai ya yi, to ya yi da kansa ma kana kenan. Ya fi zubannahu, ya kiyaye cikinsa min harami, daga abin da yake haramin, ya kiyaye cikinsa daga haram, ya turku ma shubbiha, ya bar abin da yake shubha bi timami, tare da cikakken mai da kai. Ya fazu farjahu, ya kiyaye al'aurarsa, wa yattaqi shahid fil barshi, ya kiyaye Ubangiji wanda yake mahalarci gare shi a koyaushe a cikin rukunsa, ya kiyaye kai aikata abin da Allah baya so, ya zo ya gamu da Allah, Allah ya riƙe shi akan wannan. Wasail mamnu'un yurid, ko kuma ƙoƙarin aikata abin da aka hana shi da yake nufin aikatawa. Duk sanda ya nufin aikata abin da Allah ya ce kai ya aikata, to ya ringa tuna fa Allah fa yana tare da shi. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiruna fi. Wa yuqiful umura, duk wani abu da zai aikata ya dakata hatta ya alama man la fi nabihi kar haka ma, har sai ya san abin da Allah ya hukunci da shi a cikin wannan lamarin. Ba daidai ba ne ya aikata wani abu sai ya san me hukuncin Allah a ciki, yanda Ahlari yake faɗa wala ya fa'alu shay'an hatta ya alama hukumar lahi fihi. Yudahirul qalba min riya, ya tsarkake zuciyarsa daga riya, wa hasadin, ya tsarkake zuciyarsa daga hasada, ujubin ko ƙaye, ya zama yana ganin ai shi mai gwaninta ne, wa kulli da'i, da duk wani ciwo. Wa alam, ka sani bi anna asala zil afati, cewa asalin wannan aibobin hubur riyasati, shine son shugabanci, wa darhulati, da jefar da abin da zai zo. Mutum ya zama baya tunanin abin da zai zo nan gaba, baya tunanin komawarsa ga Allah. Rasul hadaya, na kan gaba a cikin zunubai, huwa hubbul ajila, shine san duniya. Laysa dawa illa fil irarila, shi koyaushe ba a cewa mutum ya nemi magani, lalle ya tashi ya nemi magani sai fa in yana buƙata. Wanda yake lafiya ba shi kenan ba sai a ƙyale shi. Shi yasa ba a cewa sai an nemi shehi sai fa in an san akwai ciwon da ake tare da shi wanda in ba an gamu da shehin ba ba za a samu tsarkaka daga gare shi ba. Malamai suka ce likitoci iri biyu ne, akwai likitoci na jiki, na zahirin jiki, wanda duk wanda bai da lafiya ai wajibi ne a kansa ya neme su. Akwai likitoci na baɗini, wato na zuciya, su ne shehunai masu ɗora bayan Allah akan tafarkin Allah. Su kuma duk wanda ya san zuciyarsa ba ta daidaita ba yanda ake buƙata akan tafarkin Allah, to wajibi ne ya neme su don su ɗora shi su saita shi. Ya sabu shehan, to ya za a ya buci shehi arifal misali, wanda yake ya san tafarkuna, ya ƙi fi ɗari ke mahalik, da zai kare shi daga guraren halaka a hanyar tafiyarsa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yake ya je ya dawo, ba wanda ya tafi ya makale a hanya ba ko ya je ya kasa dawowa, wato sai wanda yake ya je ya dawo. Yanda ake faɗa, gari kunnuri lam yakun bil imami fa kaifa biman yuqarrabu fi zalami. Yuskiruhu Allah, wanda zai sa ya tuna Allah idza ra'ahu, da zarar ya gan shi, wa yusulul abda ila maulahu, wanda zai sa da bawa zuwa ga Ubangiji. Yuhasibu nafsa alal anfasi, ya ringa wa kansa hisabi akan duk wani numfashi da ya fito daga gare shi. Duk wani numfashi da ya fito daga gare ka shikenan fa, ba fa zai sake dawowa ba, ba kuma za a ƙara ma ba. Ko numfashi nawa aka baka, ɗaya ya fito daga gare ka shikenan ya fita. To ka duba ka ga me kai a wannan numfashin da ya fita, kayi abin da zai ƙara sa ka kusaci da Allah ne, ko kayi abin da zai nisanta ka daga Allah? Ka rabauci wannan numfashin da ya fito daga gare ka ko baka rabauce shi ba?
Wa yazinul hadira, ya ringa auna abin da yake darsuwa a zuciyarsa, bil qisdasi, da ma'auni na adalci. Waya fazul mafrura, ya kiyaye abin da yake farilla, abin da aka ce farilla ne a kansa to ya ƙoƙarin kiyayewa. Rasal mali, wanda wannan shine jarinsa, babban jarinsa. Wannan ma taqarraba ilaihi abdi bi misli ada'i maftarartuhu alaihi. Wan nafila, bi kiyaye nafila kuma rifahu, wanda shine riban nafila, bihi wali, ya ringa hadawa da farilla. Wai kusur zikira, ya yawaita ambatan Allah, bisa libihi, da tsarkakakken zuciyarsa. Wal aunu fi jami'i zabi rabbi, duk wannan abin da yake kai ya tsayawa duban kokarinsa ko wani abu, ya ringa neman taimakon Ubangiji, ya ringa neman taimakon Ubangiji, ya ringa gane ba wata bajintarsa ba ce, kawai horewa ce ta Allah tabaraka ta'ala. Wala la farulullahi alaikum rahmatu ma zaka minkum min ahadin abada. Yujahidu nafsa li rabbil alamin, ya yaki da zuciyarsa akan lalle ta koma ga Ubangiji. Wa ya tahalla bi maqamati laqiyya, ya kawatu da matsayi na tabbatarwa na sakankancewa, su ne wanne haufin tsoron Allah, ko yaushe ya zama na tare tsoron Allah, raja yana tare kuma da ƙaunar rahamar Allah. Yanda ake faɗa, ya zama kamar tsuntsu ne, tsuntsu da fuka-fiki biyu yake tafiya. Shi yasa shi fuka-fikin muridi ɗaya haufu ne, ɗaya raja'u. Fa bainal raja wal haufi kun misla da'ira. Shukurin da godiya ga Allah, ko yaushe ya ringa duba ni'imomin da Allah ya yi masa, yana gode wa Allah akai. Wa sabrin, ya ringa juriya kuma. Dan adam ko yaushe baya rasa wani abu da yake damunsa, to amma ya nuna juriya, tauba da tuba, ya ringa yawaita tuba, zuhudin da tsantsani, tawakkulun da dogara ga Allah, riran yadda da duk hukunci na Allah, mahabba da soyayya ga Allah. Yasduqu shahidahu fil mu'amala, ya gaskiya ga ubangijin da ke tare da shi a duk mu'amalar da zai, duk mu'amalar da zai da Allah ya zama yana gaskiya, domin ko Ubangiji yana tare da shi. Ya rabi ma qaddarahu ilahu, la yadda da abin da Ubangiji ya kaddara gare shi. Yasiru inda zaka arifan bihi, in ya huɗu ko da wannan abin da aka ambata sai ya zama masanin Allah. Hurra, ya zamo ɗa, wa gairuhu khala min qalbihi, wani Allah ya zamo ya wofinta daga zuciyarsa. Fahabbahu ilahu, shikenan sai Ubangiji ya so shi, wasu dafahu, ya zaɓe shi, liharatul quddusi, ga halara ta tsarki, wacce bahu, ya zaɓe shi. Zalqadaru, wannan gwargwadon nazman a waƙe lafi bilgaya, ba zai iya zuwa da baki ɗin abin da ake buƙata ba. Wa fil ladzi zakartuhu kifaya, akwai wadatuwa a cikin abin da na ambata. Wannan abin da na ambata a iya isuwa da shi. Abiyatuhu 14, baitocin wannan littafin 14 ne, ta silma salasi mi'atin, da a za a ta haɗu da 300 addar rusul, ƙidayar manzannin Allah 314. Sammaituhu, na ambaci wannan littafin, bil murshidi, da mai shirarwa, almu'ini, mai taimakawa, alar raruri, bisa sanin abin da yake dole, min ulumiddini, daga ilimin addini. Fasalu nafa bihi, ina roƙon Allah ya amfanar da wannan littafin alad dawa har abada. Min rabbina, ina roƙon haka daga wajen Ubangiji mai tafi da komai namu, bijai sayyidul anam, alfarmar shugaban halitta. Kadinta ha, wannan littafin ya zo ƙarshe. Walhamdulillahi, muna godiya ga Allah al'azim mai girma. Salla, muna roƙon Ubangiji ya salati wa sallama, ya aminci, alal hadil karim, bisa manzo mai shiryarwa wanda yake mai girma. To alhamdulillah. An sami sai wani.